Yana harkar yana ya samu wani mai kiwon kifi ne ya sa jarinsa a tare da mai kiwon kifin. Mai kiwon kifin yake yin kiwo, yake a in an sayar sai su raba riba. To sai wani abokinsa ya ga irin ribar da ake samu, sai shi ma ya yi sha'awar ya sanya jarinsa a ciki. Sai ya ɗauki ya ce masa zai sanya jarinsa a cikin harkar kasuwanci. To ya masa bayanin cewa ga da wanda suke yi, kuma ga shi yana sanya, yana bashi kuɗi ɗin. Sai ce to zai ba da kuɗin, amma ba zai ba ma mai kiwon kifi mubasharatan ba, direct. Zai ba ma shi abokin nasa kuɗin, in ya so shi abokin ya tura ma mai kiwon kifi kuɗin. To aka yi haka, ya sa kuɗi ya tura ma mai kiwon kifi. Mai kiwon kifi aka yi karo ɗaya, aka samu riba, aka ji daɗi. Sai kuma bayan nan sai aka neme shi aka rasa. Ya tafi da uwar kuɗi ta shi mai asalin kasuwancin da shi sabon shiga ɗin gabaki ɗaya, aka neme shi aka rasa, ya tafi da kuɗaɗensu. Shi wanda ya sa kuɗinsa abokin sai ya ce shi bai yadda ba, shi bai san mai kiwon kifi ba, abokinsa ya sani. Saboda haka sai ya biya shi kuɗinsa. Saboda da ya tashi aika masa, ai ba mai kifi ya bama ba, shi abokin nasa ya bama. Saboda haka dole sai ya biya shi kuɗinsa, shi zai ɗauki asara. To da ya tashi biyansa, yana da gida wanda ya masa gyara, sai ya ce a sayar da gidan ya ɗauki kuɗinsa, sauran rabi kuma abin da ya saura ya riƙe, in kuma ba su kai kuɗinsa ba shi zai cika masa. Sai ya ce a'a, sai dai ya ba shi gidan dole. Sai ce a'a, ba zai yiwu ba. To daga baya dai ya yadda aka sayar da gida, da aka sayar 2,200,000, shi kuma kuɗinsa miliyan 1 ne da dubu 800 da takwas dai ya ba shi miliyan 1,800,000. To sai yanzu kuma a 'yan sanda suna ƙoƙarin neman shi ne kiwon kifi don a samo shi. In an samo shi, suka ce sai an sayar zai dawo da kuɗin da ya cinye da ma riba da aka samu. To shi tambayarsa shine, shi wannan aboki nasa yana da haƙƙi akan cewa sai ya biya shi, tunda ba shi ne ya yi cutar ba? To a tambaya ta biyu kuma, idan aka dawo da kuɗin, dole ɗin ne sai an haɗa tare da riba ko kuwa? To a amsa dangane da cewa shi wanda ya sanya kuɗinsa a ciki, da ya ce shi wanda ya ba abokin nasa da ya ba shi kuɗi sai ya biya shi, ba shi da haƙƙi, ba shi da haƙƙi. Domin idan ka shiga cikin kasuwanci, wanda ka ba ma kuɗinka a cikin kasuwanci, wanda ka ba ma kuɗinka a cikin kasuwanci, idan ya saba sharaɗi, to shi ne zai zamanto zai yi lamuni. To amma shi wannan ma abokinka, shi aslan ba ma shi ne zai kasuwancin ba, shi wakili ne kawai. Ya gaya maka cewa ga kasuwancin da za a yi da kuɗinka. Yau da ya karɓi kuɗin ya sa shi a cikin wani kasuwancin ne daban, ya je ya siyo kusa, aka yi, aka je aka yi asara, to sai ka ce ya biya. Amma abin da ya ce maka za a yi, shi aka je aka yi. Shi wakili ne. Kuma ga shi da ka'idar da malamai suka ce, al'umana fil ladhi yaluna laysu bi shay'in minhu yadmanuna. Amintattu a cikin abin da suka jibinta na wato aiki da aka ba su bisa aminci, to ba sa lamuni a cikin wani abu nasa. Don haka kuskure yayi da ya ce sai ya biya shi. Wajibi ya tsaya a su haɗa kai tare a kwato kuɗinsu. To yayin nan aka kwato kuɗinsu, aka samu riba ma, ba uwar kuɗinsu ce za ta zo ba, har riba. Amma yayin da ya haka, idan aka samu kuɗi, idan aka samu uwar kuɗi daga wajen shi mai kifi, kuma 'yan sanda suka tilasta masa har aka yi lissafin riba ma da aka samu, aka ba shi riba, to yanzu riban nan gabaki ɗaya, gabaki ɗayanta 100% ta shi wannan aboki ne wanda ya biya wancan mai kifi mai sanya kuɗi. A ba shi da kokobo, ba shi da kokobo, ba shi da kokobo. Kuma wannan abin da ya karɓa, wannan abin da ya ɗauka, cin dukiyar da ya yi, da ya ce dole sai ya dawo masa, Ya dawo masa da kuɗinsa. Idan a kaddara ba a samu kuɗin ba, to wannan dukiya da ya ci ta ɗan uwansa, ya ci haramu, ya ci haramu, don ba haƙƙinsa ba ce, ba haƙƙinsa ba ne, ba haƙƙinsa ba ne. Ya kamata mutane su san ƙa'idar a mu'amalar shari'a, irin wannan mu'amalar na haɗa gwiwa a ciniki na mudaraba, ko wanda ake ce ma ko a cinikin wakala. Duk sharaɗai na shari'a ta bayyana yadda zai zama to akwai adalci. Kai ka yadda ka sa kuɗinka, kana sauraron ka ci riba, sannan kuma ka ce kai ba za ka ɗauki asara ba. To wannan ai baka da bambanci da bankin riba, baka da bambanci da bankin riba. Bankin riba shine yake cewa ga kuɗi, amma kuɗi na kwabo na ba zai ciwon kai ba, sai ka dawo min da kuɗi na da kuma riba ta. In kuma kai asara, kai ka jiyo. Shine banki, shine bankin riba. Wannan ita ce mu'amalar riba. Saboda haka wannan mu'amalar da yayi kuskure a wannan abin da yayi ma dan uwansa ya ce sai ya biya shi, kuskure yayi, kuma ya tuba ga Allah akan saba wannan ka'ida da yayi. Kuma idan har ba a samu wannan kuɗi ba, wannan kuɗin dan uwansa, wannan kuɗin abokinsa da ya ci, ya ci kuɗin haramun, wajibi ne ya mayar masa da kuɗinsa. Domin shi dan uwan, shi abokin nasa, ya kaga yayi asara na shi nasa kuɗin da ya sanya, kuma yayi asara na kuɗin wannan da ya zo ya sanya, bayan ba shi ya je ya nemo shi ba, shi ne ya gani ya je yana so, kuma ya zo ya wakilta shi. Saboda haka wannan kuma duk gaba ɗaya suka yi asara, amma shi ya ki ɗaukan asara, ya ki ɗaukan asara. To sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, mun kasance a wurin aikinmu muna addu'a duk ranar Juma'a bayan la'asar, amma musulmi ne da Kirista, kuma shugaban wurin Kirista ne. Ba mu da ikon nasawa ko hanawa, kuma duka muke addu'ar, musulmi biyu, Kirista biyu. Menene matsayin aikata hakan a shari'a? Allah ya mai da malam da kowa gida lafiya. A bai halatta musulmi su haɗu da wanda ba musulmi ba su yi addu'a, amma babu laifi don a ce musulmi su yi addu'a, Kirista su yi addu'a, kamar yadda ya zo a cikin babin istisqa. A malamai kamar Malik ya faɗa a cikin Almudawwana cewa yayin da ake neman sallar, yayin da ake neman shayarwar fari, roƙon ruwa, babu laifi wato a ahlul zimma, wato wanda ba musulmi ba, Yahudawa ko Kirista, su ma su a ce musu su yi addu'ar roƙon ruwa, tunda abu ne wanda ya shafi al'umma baki ɗaya. Amma kada su yi addu'a rana ɗaya da lokaci ɗaya da musulmi suke yi. Su je su yi tasu daban, ta musulmi daban, lokacin yin su daban, na musulmi wajen yin su daban. Amma a zauna a ce musulmi su yi kuma Kirista su yi a kan wannan, to wannan abin nan, in muka ɗauki abin da malamai suka ce dangane da istisqa, za mu ga bai dace a yi haka ba, musamman ma in ya zamanto cewar za a ce yayin da musulmi suke yi a haɗu ga baki ɗaya a yi addu'ar, wato su ma su shiru suna jin addu'ar mu su yi amin. In na Kirista ma suna yi, mu ma mu shiru, in sun gama mu ma a ce amin. Ballantana ma in suna yin addu'a suka cire tagiya, kowa a ce musulmi ma ya cire tagiya, wal iyazu billah. Ne na Kiristoci din. Eh, an yi Kiristancin an bi su, wanda kuma ya addu'ar Kiristanci, to kaga wannan ridda ce, wannan ridda ce, tana da hadari. Waɗansu ma har da rufe ido a wannan wani misalin daban ne. To yin haka bai dace ba, har gara ma a ce kowa ya addu'arsa. Shi ma ɗin kamar yadda muka gani daga abin da Malik ya faɗa, ba a son haka. Kowa ya addu'arsa daban, amma ba a taro a ce kowa ya addu'a. Kuma wannan taksisin ranar Juma'a kan a taro a yi addu'a, wannan ai bida'a ce, bida'a ce. Ba a san an san bayan ranar Juma'a bayan sallar la'asar lokaci ne mai albarka, lokaci ne mai alfarma, kuma magabata sun kasance suna raya wannan lokacin, kamar an rawaito irin su Sa'id ibn Jubair, in suka shiga masallaci tun sallar la'asar ba sa fita sai an yi sallar magriba, kuma addu'a kawai suke ta yi. To amma ba a haɗuwa a ce za a zuwa ya addu'a. Muna ganin yadda malamai suka yi inkarin at-ta'rif wanda mutanen Sham suke yi ranar Arafa, sai mutane su zo su haɗu da yamma bayan sallar la'asar a masallaci ranar Arafa a rinka yin addu'a da sigar jama'iyya.
Ana koyi da waɗanda suke filin Arafa saboda lokaci ne da Allah yake karɓan addu'a. Malamai sun yi inkarin wannan at-ta'rif din, sun ce biɗa ne. To saboda haka a keɓe lokaci bayan sallar la'asar lokaci ne mai albarka, amma mun san ƙaidin ma karɓa addu'ar kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Salam shine idan mutum yana zaune a masallaci bayan sallar la'asar din. To wanda suke zaune a gida, in dai ba kamar mata ba, wanda dama su gidansu zai zamanto masallacinsu ne, in ba in dai ba kamar mata ba, amma kana zaune ko kana yawo a hanya ko kana kantinka ko kana cikin gidanka ko kana majalisa, in wannan lokacin yayi in kai addu'a zaka samu wannan ladan, ba za ka samu ba, to Allahu a'lam, ka dai yi addu'ar, amma dai wanda muke da tabbas za ka samu ladan shine za ka samu wannan istijabar wanda ya addu'ar a cikin masallaci. To ku kuna yin addu'ar ranar, wato yaushe ce, ranar Juma'a bayan la'asar kuna yi, amma mushkilar ku kun yi ba a masallaci ba. Mushkilar ku ta biyu kuma kun yi bid'ar haɗuwa da Kirista kuna yin addu'a tare. Saboda haka gara ma mutum kare ya je wannan. Na'am, shugaban su Kirista ne, shugaban su Kirista ne. In ya ba su, in ya ba ai wannan ba aiki ba ne, wannan ba aiki ba ne, tunda lokacin an tashi daga aiki, an tashi daga aiki, an tashi daga aiki, me za a tsayar da kai? Kuma musamman ganin kan cewar wannan al'amari ya saba da koyarwar addini, sai mutum sai a yi ihtijaji ga shugaba akan cewa wannan ya saba koyarwar addini. In ya so musulmi su kada su shiga cikin wannan al'amarin. Aslan ma ko da musulmin ne tsagwaron su suke yi, su haɗu a wannan lokaci bayan sallar la'asar don su yi addu'a, wannan ba shi da asali, bida'a ne. Sai dai kowa ya shiga masallaci ya addu'a tsakaninsa da Allah. Haka salaf, haka magabata suke yi. Ni ban taɓa sanin ba ma cewar ana irin wannan haɗuwa don yin addu'ar, a yi ta da sigar jama'iyya, a ce an haɗu an yi irin wannan addu'ar. In dai ba dai kamar waɗanda dai kamar waɗanda suke zikirin Juma'a ba, suke haɗuwa suke zikirin Juma'a kamar yadda 'yan Tijjaniya suke yi. Amma dai waɗansu su zo su zauna a ce wai lokacin da za a haɗu a zo a yi addu'a, ni ban san ana yin wannan ba. Ko kuma kamar majalisin karatu, kamar yadda muke karatun Muwatta, amma kun ga ai mu majalisin ilimi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutane da za su zauna a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah suna darasinsa a tsakaninsu, zuwa ƙarshen hadisin. To muke tawassuli da wannan, ko muke tawassuli da cewa sa'a ce da Allah yake karɓan addu'a, mu yi addu'a. Amma mu ba cewa
Ba cewa ake karanta Ayatul Kursi.
Eh, ba sigar jama'iyya ba ce. Eh, ba da siga ce jama'iyya ba. Irin yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi masahabbansa, in sahabbai suka zo wajensa ba sa tashi sai musu addu'a da addu'ar Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da isnadi kyakkyawa. Saboda haka wannan a gaskiya wannan yadda kuke sai ku ƙoƙari ku gyara bisa wannan bayanin da aka yi, ku ƙoƙari ku san yadda za ku yi da kuma hikima kan yadda za ku kuɓuta daga yin wannan, ko kuma ku ce musu to in wannan sa'a ta yi kuwa ƙyale ku ku rinka zuwa masallaci, saboda kuwa addinin ku sa'a ce mai tsada, amma ana karɓan addu'an ne idan ana zaune a masallaci. To kaga ku Kirista ba zai shigo masallacin ku ba, sai ku shiga masallaci kowa ya addu'a tsakaninsa da Allah. Amma lallai ya kamata ku ninka nuna masa ai shi malam, shi shugaba ne wajen aiki, ba malamin addini ba. Saboda haka babu abin da doka da ta ce masa ai biyayya, da ta ce ai biyayya a gare shi wajen sha'anin addini. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, akwai yan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah muna roƙonka ka gafarta musu. Akwai ɗalibin wannan majalisi Muhammad Abdulrahman, yau mahaifinsa ya rasu a Guru, muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai Alhaji Kabiru makwabcinmu a wannan masallaci wanda koyaushe muna tare da shi, matarsa ta rasu bayan doguwar jinya, Allah muna roƙon ka gafarta mata, Allah ka ɗaukaka darajarta, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka haska mata kabarinta, Allah ka kyauta bayanta, Allah ka sada ta da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin wanda yake bin mu a Ta wanda yake bin mu ta kafofin sadarwa yake bin karatu, shi ma mahaifinsa ba lafiya, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Kuma mahaifiyarmu da ba ta da lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai Hajiya Basira ma abuciyar wannan masallaci, ita ma mahaifiyarta ta rasu, muna roƙonka Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta, Allah ka sada ta da ceton manzanka sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata baiwar Allah tana neman addu'a, Allah ya bata haihuwa, Allah ka bata haihuwa. Akwai mai neman addu'a zaɓin Allah akan neman aure da yake, muna roƙon Allah ka zaɓa masa alkhairi. Akwai wanda mahaifiyarsu ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Akwai masu tafiya, muna roƙon Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Akwai wanda za su yi jarabawa a ranar Talata, muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. Akwai daga cikin 'yan uwanmu wanda yake cikin ma'aikata za su yi jarabawa promotion, shi ma muna roƙonka Allah ka ba shi nasara, Allah ka ba shi nasara a cikin jarabawar da za su yi.
Amin.
Akwai dukkan sauran 'yan uwa wanda suke da bukatu, da wanda suka shaida da wanda ba su shaida ba, muna roƙonka Allah ka biya mana bukatunmu baki ɗayan mu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka samu a cikin salihan bayinka. Allah ka kasance tare da mu. Allah ka shiryar da mu ya zuwa ga tafarkinka madaidaici, ka shigar da mu cikin rahama da falala daga gare ka, ka shiryar da mu ya zuwa gare ka tafarki madaidaici. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye mana wannan masifar rashin tsaro. Allah, sace-sacen mutane da ake yi a wannan ƙasa tamu, wanda mu ma ya shigo cikin wannan gari namu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ije mana wannan masifa. Wanda suke aikata wannan al'amari, Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka sanya saɓani a tsakaninsu. Allah muna neman tsari daga sharrinsu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا في رحمة منك وفضل واهدنا إليك صراطا مستقيما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.